Doctor, akwai kwanakin baya ina tafiya a cikin jirgin ƙasa ɗin nan, sai na haɗu da wani babban basarake, Allah ya haɗa mu wurin zama. Ban san shi ba kafin ranar, shi ma bai san ni ba. To a wurin ne muke gabatar da kanmu, to sai ya fahimci ni ma ɗin ina cikin da'irar almajirai haka, sai ce babu tashin hankalin da Allah ya jarabi malamai da shi a yau kamar jayayya da juna. Ya ce da akwai hanyar da za a bi a daina wannan. Ya ce za ka ga mutum wai sai ya kafa kyamara shi kamar wa'azi yake yi, kamar ba wa'azi ba. Yayi kusan awa ɗaya yana magana akan wani, ba aya ba hadisi. Sai ce to insha Allahu zan isar da wannan babban saƙo nasa ga manyan malamai, wala'alla ƴan uwa malamai su fahimci cewa wannan fa abin da yake faruwa fa yana damun mabiya. Wannan shine jawabin da na ji daga wannan basarake babba.
To wannan magana da ka yi babbar magana ce.
To.
Domin ko in ka ga mutane suna jayayya har dai a irin kafafen sadarwa, to ba wai gaskiya suke nema ba.
Ok, ba gaskiya suke nema.
Jayayya ce ta abubuwan da malamai tuntuni suka hana. Domin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana cewa ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal ma darabuhu laka illa mathala bal hum qaumun khasimun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mutanen da Allah ya ɗora su kan shirya da gaskiya su ɓace sai kuma Allah ya ba su jayayya da rikici da jidali. In ka ga jidali, to hanyar ɓata ne. Sai dai albishirin da zan yi, matasan yara ne.
Na'am.
In ka lura manyan malamai a cikin ƙasar nan, ba za ka ji su cikin wannan fanni ba.
Gaskiya.
A wannan zamani abin da ke ƙara sa jayayya, dama aslan waɗansu malamai suna son shuhura, shuhura wato ya zama an san shi. Saboda haka abin da zai bi a hankali ya lurar da mutane, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, billati hiya ahsan. In kana son ka ja hankalin mutum, to dole ka mai magana mai daɗi don ya fahimce ka.
Gaskiya ne.
Amma ka zo kana la'anan mutum, kana zagin shi, kana wofintar da shi, kana jahiltar da shi, to shi kuma ya zo shi ma ya fara haka. To ya nuna kenan akwai wani abu, ko dai neman shuhura. Yanzu kuma akwai wani abu da ake yi, musibar ta tana sai mu neman mushahidin.
Followers kenan.
Followers.
Na'am.
Domin duk inda ake irin wannan rikici yanzun nan zaka ga abun ya yaɗu.
Eh, feji ya ɗaga, gaskiya ne.
Amma inda ake karantar da mutane addini fi sabilillahi, sai masu hankali, masu natsuwa, kuma a wannan zamani kaɗan ne. Mutane sun fi son, yasa mawaƙi, wannan mawaƙi da masu tsiraita, macen da za ta yi tsiraici ta fi akan wadda za ta zo ta sa kintsinta tana wa nasiha. To su ma wayannan malaman sun gane jayayya da jidali yana ƙara musu mushahidin, wato followers. Shi ma yana daga ciki.
Yana daga ciki.
Sannan kuma akwai girman kai. Wani lokaci mutum ya ga gaskiya bai so ya bi ta, sai ta jayayya, ya ta rigima. Sannan kuma akwai ƙiyayya tsakanin mutane. Wayannan mutanen ba wai lallai sai ma aƙidar su daban ba. Hasada. Akwai hasada tsakanin malamai. Saboda haka in malami ya yi kuskure ko ya faɗi wata magana wanda yake tana buƙatar ta'awili da haƙuri don a fahimce shi, sai ka ga wanda ke hasada da shi tuni ya fito ya kafa kyamara ya ci mutuncin shi. Abin da ba su gane ba, duk malamin da zai fito kan kyamara ya ci mutuncin wani malami ko wani mutum, shi kanshi yake cin mutunci. Ya nuna kenan shi ba bai da dattaku, ya nuna kenan ba iya yarda da ilimin shi. To abu ne wanda muke kiran matasa masu wa'azi, don Allah su bar wannan hanya, ba hanya ba ce ta ƙwarai. Sannan kuma dama Allah ya gaya mana Innakum lafi qawlin mukhtalif yufaku anhu man ufik qutila al-kharasun. Mutane za su bi hanyoyi daban-daban, su yi ta saɓani a maganganu. To kuma amma dai wanda yake ya ƙirƙiro wani abu jingina zuwa ga addinin musulunci da ƙarya, to su ne suke da azaba wurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ma ya ce ana za'im bi baitin fi rabdatil janna liman taraka al-mira' walau kana muhiqqan. Wato ana na lamushe ma duk wanda da gida wato a ƙasan aljanna, rab a ƙasan aljanna, duk wanda ya bar jayayya addini, ko da yana da gaskiya, ko da kana da gaskiya, ka faɗi gaskiya ka ba tare da jayayya ba. Farillan awalla ga sunan guda bakwai ne. Shikenan. Muna maka jayayya, a'a ba cuɗanya ba, a ƙyale shi. Faɗi naka kawai ka ƙyale jayayya. Saboda haka in kana da gaskiya faɗe ta, amma ba tare da zagi ba, ba tare da cin mutunci ba, ba tare da tsawatawa mutane ba. To in mun bi haka, insha Allah za a samu zaman lafiya.
Za a samu.
Sai dai wani abu da nake ƙoƙarin ƙara fahimtar da mutane, hankalin su ya kwanta, domin in sun lura manya-manyan malamai wayanda ko da sun yi a da lokacin da girma ya zo musu, dattaku ya zo musu, fahimta ta zo musu, za ka ga za su bari.
Za su bari, na'am.
Akwai wani malami da aka yi da shi, wai sunan shi ba kwana. Yanzu ya yi kwana. Dan ya tsufa. So yarunta ne, ƙuriciya ne, da kuma yadda na faɗa asbab na wanda ke amradul qulub, duk cututtuka ne na zuciya, ko na hasada, ko na son shuhura da son da ko mutum ya ji wai shi ya ƙosa ya zama malami.
Na
Alhali dukka wa fawqa kulli dhi ilmin alim.
Alimun, na'am.
Sannan wa qul rabbi zidni ilma.